بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Al'imam Uthman Al-Hajj Abubakar rahimahullahu ta'ala, littafin da ake ce ma Bughyatul Muslimin wa Kifayatul Wa'izin wal Mutta'izin. Babu ko shakka a satin da gabata mun shiga babi da ke yi muna bayani game da haƙoƙin wato mata akan mijinta, haƙoƙin mata akan mijinta, haƙoƙin zauja ala zaujiha, haƙoƙin mata akan mijinta. Babu ko shakka wannan babi ne mai daraja, mai falala ƙwarin gaske, wanda da dama akasarin mutane masu aure sun ɗauki irin wannan matsala, matsala ce mai sauƙi ƙwarin gaske. Kamar yadda ya kasance matarka karan kanka kana da haƙoƙi a kanta, haka dai ita ma karan kanta tana da haƙoƙi a kanka, babu ko shakka. Wanda dukkaninku gabaki ɗaya dole kowa ya kiyaye ya ba da waɗannan haƙoƙin, ta nan ne kaɗai mutum zai samu rahamar Allah Maɗaukakin Sarki. Amma har idan ya kasance kai da ke aure kana ƙoƙarin tauye haƙƙin matarka, wannan ya zama zalunci. Sa'an nan ƙiyama Allah zai tambaye ka kan wannan, babu ko shakka. Domin kiwo ne Allah ya baka, matar da Allah ya baka kiwo ne, ka kiyaye wannan kiwon. Wanda ko idan ka tsare, babu ko shakka Allah zai taimake ka ya sa albarka a cikin rayuwarka fi duniya wal akhirah. Haka ma Allah ya sa albarka a cikin aurenka. Sai dai ya kamata mu san da cewa wannan babi ne da ya zo da hadisai na ƙarya, hadisai masu rauni da ake jinginawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai kada mu manta, ya kamata ya kasance ga ɗalibai su kasance hamma da malamai karan kansu a samu ilimi na hadisi. Ilimi ne mai daraja ƙwarin gaske, ilimi ne mai fa'ida, wanda har idan aka samu mutum, babu ko shakka Allah ya azurta shi da har da hadisan Annabi Muhammad da ilimin sanin hadisin nan ya inganta ko bai inganta ba, babu ko shakka Allah zai taimake shi a cikin rayuwar shi. Domin ilimin hadisi shine mai hidima ga dukkanin sauran ilmuka, amma dukkanin sauran ilmuka gabaki ɗaya su waɗanda ilimin hadisi ne ke musu hidima, su ilimin hadisi shi ke hidima gare su, huwal khadim. Wasa'iru ulum gabaki ɗaya al makhduma, in ji malaman sunna. Ya kamata ya kasance a san hadisan da suka inganta daga Annabi Muhammad da hadisan da ba su inganta ba daga manzon Allah, gudun wato mutum ya fada cikin haɗari mai girma.
Domin idan ka zo da hadisi ka ce Annabi Muhammad ya ce, alhali kun ba shi faɗi ba, kaga akwai rigima ƙwarin gaske, domin ka jingina ƙarya ga manzon Allah. Abinda manzon Allah bai faɗi ba ka faɗi. Kuma yin ƙarya ga manzon Allah ba daidai take ba da yin ƙarya ga wani mutum cikin mutane, domin shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bisa ga wannan aka samu sharhin wato Bughyatul Muslimin, littafin da ake ce ma Tariqul Janna, Tariqul Janna wato fi takhrij ahadith Bughyatul Muslimin wa Kifayatul Wa'idin wal Mutta'idin, littafi ne na Abi Abdurrahman Ad-Dusawi rahimahullahu ta'ala, inda yake bayanin cewa wa hakaza nuridu min ad-du'ati kulluhum fi kulli al-balad. Wannan shine abin da muke buƙata ga dukkanin masu wa'azi, masu faɗakarsuwa a cikin kowane birane, kowane garuruwa. Allah ya zukuru hadithan, kada su ambaci hadisi illa mubayyinan darajatahu, sai face sun bayyana da darajatai, sihhatan wa da'afan, inganci da kuma rauni. Kada ka ce Annabi Muhammad ya ce, sai face ka bayyana da cewa tabbas wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad. Idan bai inganta ba, Annabi Muhammad ba shi faɗi ba. Wa hadha laysa min as-sa'ab, wannan ba abu ne mai wahala ba. Fa innahu alhamdulillahi qad intasharat kutub allati tughni bi hadha al-amr. Tabbas Allah ya sa an samu malamai sun miƙe wurin rubuce-rubuce littattafan da mutum ya wadatu da su, inda zai bincika hadisi kaza ya inganta, hadisi kaza bai inganta ba. Wa ashharuha kutubu shaykhina Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala. Mafi shaharar su littafan Albani, Allah ya ji kanshi mishi rahama. Albani mai Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa wal Mawdu'a, da kuma Silsilatul Ahadith as-Sahiha wa shay'in min fiqiha wa fawaidiha, da irin su Sahihul Jami'i, da irin su Sahihu Sunan Abi Dawuda, Sahihu Sunan Nasa'i, Sahihu Sunan Ibn Majah, Sahihu Sunan Tirmidhi, da irin su littattafan da Albani ya yi taliki, ya yi shari gare su, ya yi takhariji gare su. Allah ya saka mai da alkhairi. Insha Allah ta'ala kai tsaye za mu ci gaba da karatunmu. Qala rahimahullahu, mala yake cewa wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare sa ya ce, ya amadu ahadukum, e ɗayan ku zai yi ganganci, fa yajlidu imra'atahu, sai ya bulale matarsa, jaldil abdi, irin dukan bawa, irin yadda yake ba bawa kashi, fala'allahu yudaji'ha, kuma fa zai iya wa shi ya zo ya nemi kwana da ita, min akhir yawmihi, a ƙarshen yininsa. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Babu ko shakka ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisin na manzon Allah yake cewa, shin ɗayan mu baya jin kunya yayi ganganci kawai dan matarka ta maka laifi sai ka dinga dukanta? Wannan bai kamata ba. Mata ana ƙoƙarin la'annal mar'a da'ifa, mace mai rauni ce. Duka bai taɓa zama hanya ta samun wato gyara da zaman lafiya tare da kai da matarka ba. Kada ka yadda a hayar ka ɗauki hannu ka ce za ka ɗauki matarka saboda ta maka laifi. Wannan bai dace ba. Har idan ta maka laifi, tsayawa kake ka shawo hankalin kanta a zauna lafiya. Bugu bai dace ba. Sannan ma idan ka yi irin wannan, za ka samu cikin mutane wani idan matar shi ta mashi laifi ya dinga ta kiɗinta, kashi zai kiɗa mata ba ƙarami ba, yadda ka san ana dukan bawa idan bawa ya laifi. Kuma sannan a ce ƙarshen yini ya yi, dare ya yi, kuma ka ce za ka kwanta da ita, kaga ai akwai kunya ƙwarin gaske cikin wannan, babu ko shakka. Umar yake cewa, e ɗayan ku baya jin kunya wai ya ba matar shi kashi kuma dare ya zo ya ce kuma yana so ya tara da ita? Ai wannan akwai kunya cikin shi ƙwarin gaske. So bai kamata ba, bugu bai taɓa zama hanyar samun ma'amala ta wato zamantakewa da kyautawa tare da kai da iyalinka ba. Ya kasance ka samu haƙuri a cikin rarka. Mata ba bugunsu ake ba, mata ƙoƙarin ake a samu wato shawa hankulansu, a zauna da su lafiya ba tare da an samu wani harka ta tsangwama ba, ko munanawa, ko wato gallazawa, ko kuma zalunci. Wannan bai dace ba. Kaga abin da Annabi Muhammad ke mana bayani a can baya, yake cewa wala tuqabbih, kada ka daka munana matarka.
Al-Imam al-Baghawi rahimahullah yake cewa cikin Sharh Sunna, ma'anahu la yasma'u al makruh, kada yadda ya jiyar da mata ce wani mummuna abu wanda zai bakanta mata rayuwa. Ita an umarce ta ta rarrashe ka, ta ja hankalin kanka, ta yi ƙoƙarin burge ka da harkar soyayya, irin nuna lobayya, ƙoƙarin jaya hankalin kanka ba tare da ta je wurin wani boka ba, an je an sirrice ka. Da abin da Allah hore mata hanyar magana, wannan magana ɗaya karin kanta za ta iya jaya hankalin mijinta. Wannan ta hanyar ado za ta iya jaya hankalin mijinta, ta hanyar girki wannan za ta iya jaya hankalin mijinta. Sai dai kash, bi khilafil sa'il yawm, sabanin matan mu a yau, miji ya abun nan ya dawo gida ba wani kula ba abun nan. Abun da ya kamata ya kasance ke karin kanki ya kasance kin sai da zaki tafiyar da mijinki. So kai ma karin kanka ya kamata ka san da cewa me ya kamata ka tafiyar da matarka a gidan aure. Ka sai da ƙoƙarin shan hankalin kanta, ƙoƙarin jawo hankalin kanta ba tare da an samu wata matsala tare da kai ba. Kada ka yadda kai ma ka je da ta mummuna abu. Idan ka dawo gida, kowane irin abu ta maka ne, wani laifi ne, ka zauna ku fahimci juna ba tare da ka ɓata mata rayuwa ba. Wannan yana kawo zaman lafiya a gidan aure. Sa'annan manzon Allah ce wala yushammitha bi an yaqul qabbahaki Allah wa ma ashbaha min al-kalam, ashbahahu min al-kalam. Kada mutum ya ce miki Allah ya munana miki wancan, tir da ke yar kaza yar me, la, bai dace ba. Kada ka yadda ka munana matarka da wasu maganganu ba su da daɗi. Ko da ba matarka ba, mata na da kima, suna da daraja, bai kamata ya kasance ana wulaƙanta su ba. Wannan idan ka riba musulunci ne ka muna wannan darajar kaɗai. Amma sai dai saɓanin wannan, matanmu na musulmai suna sayar da mutuncin kansu, suna wulaƙanta rayuwarsu, ba san kimar kansu ba. Kina da daraja ke mace, bai kamata ya kasance ke za ki dinga wulaƙanta kanki ba. Da wanda ya isa da wanda bai isa ba, da wanda ya kai da wanda bai kai ba, kowa zai turinki ya miki magana, kowa zai iya ƙoƙarin bibiyar rayuwarki. Wannan bai dace ba. Ya kasance ke kina da mutunci, sannan kin san kimar kanki, ke ya ce mai tarbiyya wadda gidanku mahaifinki da mahaifiyarki, malamanku sun baki tarbiyya ingantacca ta addinin musulunci, wanda idan kika samu wannan, babu ko shakka Allah zai kiyaye ki. Amma baki da wata mafita ke da ke mace ta samu wannan sai da tsoron Allah. Ka tsara dokokin Allah, Allah zai tsare ki ya baki tsaronsa. Idan kin tsara dokokin Allah, kina bautar Allah dare da rana, duk abin da aka ce Allah ya ce aikata, zaki aikata. Abin da Annabi Muhammad ya ce kaza, zaki aikata. Ibada kada ki wurgi kanta, sadaka wannan kada ki dake wurgi kanta. Zauna a dinga ambaton Allah kaɗai, wannan yayi shi ma cikin rayuwa. Ba kaɗai ko da yaushe a zauna ba ana ta watching television, ko da yaushe ana cikin TikTok, ana cikin WhatsApp, wannan bai dace ba. Ki sa Qur'ani shine zuciyarki gabaki ɗaya, domin shi kaɗai ke sa zuciya ta samu natsuwa. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah ne kaɗai zukata ke samun natsuwa, in ji Allah. Duk abin da ba ambaton Allah ba bai sawo natsuwa a cikin zuciya, sai dai ya ƙara tayar da zuciya, ya ƙara sa rudani a cikin zuciya. Allah Maɗaukakin sarki ya shiga da mu. Qala rahimahullahu wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare sa ya ce, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Mafi kammaluwar mu'minai masu imani su ne waɗanda suka fi kyawun halaye, kyawawan ɗabi'u. Wa khiyarukum khiyarukum linisa'ihi, sannan zaɓaɓɓunku khiyarukum linisa'ihim, waɗanda su ne zaɓaɓɓi ga matansu. Rawahu Tirmidhi. Wannan hadisin shi ma ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So a cikin mumine ga baki ɗaya, ba muminin da Allah ya fi so irin muminin da ke da halayen kirki, ɗabi'u na ƙwarai. Wanda idan ka auna hatta da Annabi Muhammad da yake bayani kan wa ya kamata a aura cikin maza, wa ya nune shi ne mai mabuta halayen kirki, yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fa ankihuhu. Idan mutum wanda kuka yarda da addinin shi da halayen shi na kirki ya zo neman auren ƴarku, to ku ba shi aure, in ji manzon Allah. Idan ba ku yi wannan ba, to tabbas za a samu fitina mai yawa a cikin doron ƙasa da fasadi mai girma, ɓanna za ta yi ta, in ji manzon Allah. So halin kirki a koda shi sai ake dibi. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa aljanna ba mai shiga aljanna sai mai halayen kirki. La yadkhulul janna illa hasanul akhlaq. Ba mai shiga aljanna sai mai ɗabi'u na kirki. Makarimul akhlaq, sal khair, halaye waɗanda addinin musulunci na buƙatar su, wanda mutane suna son su.
Ka zauna da kowa cikin aminci, ki zauna da kowa cikin aminci, ba tsangwama, ba faɗa tare da kowa. A zauna cikin aminci cikin rayuwa yana cikin abin da ke sa zuciyar mutane ta dinga zama ko da yaushe cikin aminci, ba faɗa tsakanin juna. To wannan shine rayuwa. Amma har idan ya kasance rayuwarka, rayuwarki, za ki zauna faɗa da mutane, ƙarshe za a zo a yi wannan duniyar ba da ke ba. Domin ƙarshe ki zo ki ƙare ko ta barki. So rayuwar kenan, kada ki taɓa yadda a ce cikin rayuwarki ki dinga zama cikin faɗa da mutane. Kada ka yadda kai ma ka zauna cikin faɗa da kai da mutane. Duk wanda kiraye ka da faɗa, salama, haka Allah ce. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Bayan Allah idan ma an neme su da faɗa, me suke kira? Aminci, ba faɗa, ba tashin tashin na zaman lafiya ko da yaushe. So yake cewa wa khiyarukum wa khiyarukum li nisaihim, waɗanda azzababbanku su ne zababbi ga matansu. Wanda ya kasance kai matarka tana son ka, tana jin wato daɗin zama tare da kai, ta san a duk inda wani baƙin ciki ya same ta, idan ta kai koke zuwa ga Allah, gare ka za ta kawo shi. Wanda a koda yaushe kana tana kai kaɗai take kallo, ta ganka, ta ji muryarka, ta ji daɗi a cikin rayuwarta. So ya kasance kai miji ka zama wannan ga matarka. So wannan darussan dole sai an koyi su, amma kaɗai ana koyon su ne a cikin hadisan Annabi Muhammad, rayuwar manzon Allah, yaya ya zauna tare da iyalinsa, yaya ya zauna tare da sahabbansa. Wannan ita ce rayuwa mai daɗi, rayuwa mai inganci, wadda ke jawo farin ciki kaɗai a kodayaushe, farin ciki mai ɗorewa. Allah ka ba mu irin wannan rayuwar. So ya kamata ya kasance kai da ke miji ka san da cewa matarka na da haƙƙin ka sa ta farin ciki, ka sa ta cikin annashuwa, fuska ta dinga abin nan zama cikin sakakke fuska a kodayaushe, kana mai sa tana farin ciki a kodayaushe. Wannan shine za a ce wannan namiji ne tabbas, ba muna maza ba. Ita ce rayuwa wannan. Kana da aure. So wa'innan lessons in dole ana koyon su ne kadai a cikin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Miji na kirki shine wanda yake ƙoƙarin kodayaushe ba matarsa haƙƙinta, wanda ke ƙoƙarin kodayaushe sa matarsa cikin farin ciki, wanda ke ƙoƙarin kodayaushe mai tausasa ma matarsa, jin ƙanta, ganin tausayinta. Domin mata masu rauni dole sai da tausayi, idan ba a tausaya musu lalacewa suke. Wanda idan ka auna akasarin fasadin da ke faruwa a cikin duniya game da 'ya'ya mata, idan ka bincika za ka cimma akasari babu wannan tausayin ne gare su, ba wannan tausayin ne gare su. Yarinya ta waye gari ba abincin ci, yarinya ta waye gari ba a kula da rayuwarta ta ilimi na boko ko ilimi na addinin musulunci. Rayuwa yarinya ta waye gari ba ta jin maganar kowa. Me ya ja wannan? Saboda gida ba ɗauki mataki kan wannan ba. Ke da ke mahaifiya, kai da ke mahaifi, sai ka ɗauki darasi mai faɗi cikin wannan, ka dinga ɗaukar signals game da 'ya'yanka, musamman mata, domin tarbiyyarsu ta fi ko tarbiyya wahala. Ita mata idan ta gyaru, mace yarinya ɗaya ta gyaru, dukkanin al'umma za su yi gyaruwa. Amma ɓacin yarinya ɗaya, rayuwar ta gabaki ɗaya ta ɓaci ta lalace, yakan jawo ɓacin rayuwar dubbannin mutane cikin duniya. So wa'annan matan dole sai an kiyaye da su. Idan ka auna yau me ke faruwa, akasarin ɓannar da ke faruwa a cikin duniya ta kasance ne kaɗai a fuskar mata. Daga wurin mata ne take faruwa, a wurin mata ne take faruwa. A duk inda ka samu wani matsala tana faruwa a cikin duniya, dole sai ka samu ƴa mace na cikin wannan. Me yasa? Saboda su ƴa mata taskace su ake yi, ɓoye su ake, saboda mai daraja ke gare su. Yadda ka san zinari Allah ya ɓoye shi a cikin teku ko a cikin ƙasa saboda mai daraja ce, haka ake ɓoye mata a cikin gidaje. Bai kamata ya kasance iyaye suke sababar da ɓanna ta faru da 'ya'yansu mata ba, wannan bai dace ba. Ya kasance 'yarka mace kana da tsananin kishi ƙwarin gaske, ya kasance ta sa suturar banza da ba ta da amfani wadda zai kai da ana ganin al'aura ta waje, wannan bai dace ba. Musulunci ya haramta. Suratul Nur ta sauka tana bayani kan wannan. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, kada mata su yadda su bainar da ƙawarsu sai ga mazajensu, sai da mazajensu. Ke bai dace a ce kwalliyarki kowa zai ganin ta ba, wannan bai dace ba. Mijinki kaɗai ne yake kamata, shi da ya biya sadaki ya aure ki, ya kamata ya kwalliyarki. Amma ya fa rayuwar ne ake cikin gida, in ma ya kasance shi mijin bai ba ta haƙƙinta na zamantakewa aure, ko ya kasance ita ba ta ba shi haƙƙinsa na zamantakewa aure, sai ya kai da shi bai damuwa da ita, ita ma ba ta damuwa da shi. Kada idan an waye gari gida wani ba wani zamantakewa ta aminci, ba wani jituwa da juna, ba abun nan, wannan wace irin rayuwa ce?
Wanda idan ka bincika akasarin gidajen da ake aure a yau, za ka cimma irin wa'annan suna faruwa. To kai da ke miji, ka ɗauki wannan darasin ƙwarin gaske, ya kasance tare da matarka, kai ne take jin tau abin nan sanyi idan ta ganka, kai ne take jin sanyi idan ta ji muryarka, kai ne take jin sanyi idan ta zo kusa gare ka. Ba ka koda shi ka dinga kyamatar ta ba. Wanda aka saka za ka cimma maza da dama, wani matar shi idan ta fara tsufa zai shikenan zai fara wulaƙanta ta. Kada ka manta, wannan jikin nata da kake dibin cewa ya tsufa, wa ya tsufa da shi? Kai ne. So kai ne kamata ya kasance mai kai updating shi, a sake innovation nashi, a sake gyara shi ta hanyar ƙoƙarin mai ba da kulawa, ciyar da abinci, ciyar da ita abincin da ke gina mata jikinta, ba ta sutura, wannan kula da matsalolinta na rayuwa. Sai ga ko da shi mai ana zama cikin farin ciki, ba wata matsala. Kai ne kadai, you are the best in her life. A koda yaushe cikin zuciyarta kai kadai take tunani bayan tunanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So mata suna buƙatar wannan. Ya kamata mazaje masu aure ku sa wannan cikin ku ji tsoron Allah, ku ba su haƙoƙin su. Idan kun yi wannan, tabbas za ku samu tsira a wurin Allah madaukakin sarki. Wa qala alaihi salatu wassalam, tsira Allah da amincin Allah su tabbata gare sa ya ce, man ihtamala min imra'atihi, duk wanda ya ɗauke ya ƙoƙarin jurewa daga matarsa, walau kalimatan wahida, ko da kalma ɗaya ta gaya maka magana wadda ba ta da daɗi, domin wannan yana cikin halin mata. Ka yi haƙuri idan ta sako magana, domin akasarin mata sukan jefa magana ba su tsaya su diba su gani kanwa za ta faɗuwa, ba su diba ba. So ya kamata ka san da cewa su rayuwarsu haka ne Allah ya halicce su, karkatattu ne, in ji Annabi Muhammad. So idan ba ka bi su kan wannan karkatar ba, sai ya kai da ka zo ka dinga dukanta ko dusha cikin gida, ƙarshe kuma auren zai ɓaci, wanda saki zai afku. Idan saki ya afku, zai jawo matsala da rabuwar kan mutane masu yawa. Za ka zo ƙarshe ka ɓata da mahaifinta, da ita karan kanta, da 'ya'yanka, da 'yan uwanta, matsala mai yawa. So ya kamata haƙuri ake gidan aure. Gidan aure ba gida ba ne da za a zo a shantake, a miƙe kafa, a dinga chatting, a dinga kalle-kalle, ba shi ake ba. Bautar Allah ake a ciki. Bautar Allah ko idan aka ce bautar Allah ce, me ake yi? Haƙuri ake yi, haƙuri ake, don ba daɗi, amma za ka yi ne don ka samu tsira a wurin Allah gobe kiyama. So haka rayuwar aure take, dole sai da haƙuri. Idan ba za ka yi haƙuri ba, so babu ko shakka ka je ka dinga azumi, in ji Annabi Muhammad, domin wannan azumin shi zai zama gare ka mai rayuwa ce mai inganci. Amma before ya kasance cikin rayuwa, you can take this kind of problems and these challenges. Ba ka ɗauka wa'innan matsalolin da wa'innan ƙalubalen game da matarka da kake aurenta, so babu ko shakka fa zamantakewarka ta aure za a samu ba jituwa tsakaninku. So duk wanda ɗauki kalma ko da ɗaya ce daga matarsa wadda ba daɗi ta sako, ya haƙuri ɗauke, a'taqallahu raqabatahu minan nari, Allah zai ‘yanta wuyansa daga wuta. Wa aujaba Allahu lahu aljanna, kuma Allah zai wajabta masa aljanna. Wa kataba lahu 200,000 hasana, Allah zai rubuta mashi kyakkyawan aiki 200,000. Wa maha anhu 200,000 sayyi'a, haka ma Allah zai goge mashi mummuna aiki 200,000. Wa rafa'a lahu 200,000 daraja, haka ma Allah zai daga mashi daraja 200,000 a cikin aljanna. Wa kataba Allahu azza wa jalla lahu bi kulli sha'ratin ala badnihi ibadata sana, Allah zai rubuta mashi da kowane gashi na jikinsa, da kowane gashi da ke a jikinsa ibada ta shekara ɗaya. Kowane gashi, each and every hair da ke ga jikinka, gashi wannan da ke ga jikinka, za a rubuta maka ladar wato ibadar shekara ɗaya, in ji Annabi Muhammad. Walakin na hadal hadith, ya ce min badar zaujaini, wannan hadisi ne wato na ƙarya, bai inganta ba daga Annabi Muhammad. Hadisi ne batilun mawdu'in, bai inganta ba. So amma dai ya kamata ya kasance kai cikin rayuwarka menene ke ciki? Ƙoƙarin kyauta matarka, ƙoƙarin ɗauke abin da ke ciki. Idan ta gaya maka magana ba daɗi, kai haƙuri. Idan ka yi wannan, babu ko shakka Allah zai taimake ka cikin rayuwarka, ya sa albarka cikin rayuwarka ta aure. Wannan haka ake buƙata. Mata dole sai da haƙuri, dole sai da haƙuri. Idan ba za ka yi haƙuri da su ba, kullum za ku dinga ta samun saɓani da kai da ita. Allah ya shirya da mu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare sa ya ce, Dinarun anfaqatahu fi sabilillahi, dinarin da ka ciyar da shi a cikin hanyar Allah, ka samu dinari sulallan zinari ko dinari kuɗaɗe da ka ciyar wurin taimaka ma addinin Allah. Ya kasance taimakon addinin Allah yana shiga hanyoyi masu yawa. Ya kasance kila ka gina makarantun ne, masallatayya, qur'anayya, ka kawo wurin sallah, abin da ya kasance dai taimako ne ga addinin Allah, taimakon talakawa ne, duk irin wannan. Wa dinarin, da dinarin da anfaqatahu fi raqabatin, ka cire da shi wurin yanta wuya, yanta baiwa, dinarin da ka basuwa dan a yanta bayi suna cikin halin bauta. Wa dinarun, da dinarin da yake tasaddaqata bihi ala miskin, wanda ka ciyar da shi kai sadaka ga miskini wanda bai da ka taimaka mashi, gajiyayye ka agaza mashi. Wa dinarun, da dinarin da yake anfaqatahu ala ahlik, ka ciyar da shi ga iyalinka. A'zamuha ajran, wanda fi su girman lada ga baki ɗaya, allazi anfaqatahu ala ahlika, wannan da ka ciyar da shi ga iyalanka. Rawahu Muslim, hadisi ne ingantacce wannan. Ga baki ɗaya dinarar da ka basuwa wurin ciyar da iyalinka ya fi kowane girman daraja, da wanda ya ciyar akan addinin Allah, da wanda ya ciyar wurin taimaka ma miskinai, da wanda ya ciyar wurin ‘yanta bayi. So wanda ya ba iyalinsa abinci, wanda ya ba iyalinsa dukiya ya taimaka musu, ya fi kowa lada, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda da a ce an samu wannan, akasarin mazajen da ke aure da ba a dinga samun ko da shi miji na tauye lada, yana tauye haƙƙin da ke a kan shi, wanda Annabi Muhammad ke cewa tut'imuha idza ta'imta, ka ciyar da ita idan kai ka ci abinci, wata kasuha idza ka tasaita, haka ma ka tufatar da ita kai idan ka yi sutura, in ji manzon Allah. Kada ka dinga dukanta. So idan ka ci abinci, ita ma ka ciyar da ita. Annabi Muhammad ke cewa ana baka lada hatta ma taj'al fi imra'atika, hatta da abin da kake sawa a cikin bakin matarka, ka ciyar da ita abinci. So wannan lada ake baka, baka samun tawaya. Idan ka ciyar da matarka za a baka lada, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sanda cewa kana samun, babu ko shakka, abubuwa da dama, wa domin shi zamantakewar aure fa'idantar da ni ne in fa'idantar da kai, za ka karu da ita, za ta karu da kai. Su me ake buƙata? A sake fuska, a yi murmushi, ka kashe mata kuɗaɗe idan kana da hali, idan baka da hali a roƙa Allah ya basuwa, a je a nema, idan an samu ayyukari a dinga taimaka ma juna. Idan an yi wannan, to babu ko shakka za ka samu ko da ita wannan mata taka kai kaɗai take dibi, ba ta dibin kowa sai kai a cikin rayuwarta. Sannan a ko da yaushe za ta dinga bugun gaba da kai, za ta dinga alfahari da kai cikin rayuwarta. So amma idan kasance ka zama kankamo marowaci, ba ka san cewa ka basuwa, za ka cimma na farko ba ta ganin kimarka, ba ta ganin darajarka, ba ta yi maka ladabi da biyayya. Sannan iyalanka karin kansu ba su ganin darajarka, ba su ganin girmanka. Amma idan Allah hore maka iyalinka, mace ɗaya ce, biyu ne, uku ne, huɗu ne, taimaka musu, ba su. Idan ka yi wannan, lada ake baka. Da za ka siyo komi ƙanƙanta sadaka ka zo ka ba matarka ta ci, lada za a baka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. So bai kamata ba. Sai ka gani da dama ke samun irin wannan, zaka cimma akwai hadisin da ake jingina ga Annabi Muhammad, sai dai bai inganta ba. Ake cewa wai an sanya mazukata son wanda ke taimaka musu, wanda ke kyautata musu, haka ma an sanya zukata kin wanda ke munana musu. Hadisin babu ko shakka ma'anar shi mai kyau ce, amma idan ka bincika bai inganta ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A koda yaushe idan mutum na kyauta ma wani, wannan mutumin zai dinga son wannan. Amma idan kana kuntata ma wani, kana din kuntata ma wance, ba za ta so ka ba. Wannan shine rayuwar ta duniya gabaki ɗaya. Wa za aure ake cikin shi ko ba aure ba, zamantakewa ɗaya karan kanta wannan za a samu wannan. So bai kamata ya kasance kana tare da matarka ba ka dinga ƙoƙarin hana mata buƙatoci na rayuwa. Idan ta tambaye ka, kai mata, wanda bai ma dace a ce sai matarka ta ce wane mini kaza ba. Kai idan ka san abin da take buƙata, siyo bata. Idan ka san buƙatar take buƙata, idan kana da ikon wato biya mata ta biya mata. Idan ba ka da, ka zauna ka kwantar mata da hankali, ka bata shawarwari, ka fahimtar da ita, sai a zauna cikin aminci. Amma ta tambaye ka, ke kwaɗayin ki ya fi kewa kaza da kaza da sauransu. Wanda ke mata karin kansu ya kamata su sanar cewa ke da ke mace, kada ki zo kaɗai ki zauna a gidan miji ba sana'ar, ki samu abin yi, ki samu sana'a ki riƙe ki dinga yi, ki samu wani aiki ki dinga yi.
Wanda zai kasance ko da mijinki ya waye gari ba ida, domin Allah ne kaɗai ke koda yaushe kullum, shi kaɗai ke kullum. Domin akan samu ya kuna cikin ni'ima, gobe a waye gari ba ku cikin ta. So idan kina sana'a fa ke karan kanki, kina da wata buƙata, ba dole sai ko da yaushe mai wani ba ni ba ni ba ni. Domin duk bakin da ke riko ko da yaushe wata ranar sai ya samu wulaƙanci, sai ya samu wulaƙanci. Amma kina da sana'ar yi, so idan ya kasance kina sana'ar yi, kin ga abin da ranki ke buƙata, ba sai ki siya ba, ba dole sai kin tambaye shi ba. So wannan kenan, ya kamata mata karin kansu san da wannan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal, haƙiƙa annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, ma min yawmin, babu wani yini, yusbihu al-abd fihi, wanda bawa ke wayo gari a cikinsa, illa malakani, sai face mala'iku guda biyu, yanzilani, suna sauka a cikin duniya. Fa yaqulu ahaduhuma, sai ɗayansu ya ce, Allahumma, ya Allah, a'ti munfiqan khalafa, ya Allah ka ba wanda ke ciyar da iyalinsa maiwa a cikin dukiyarsa. Ya Allah, duk wanda ke ciyar da iyalinsa, Allah ka sa albarka a cikin dukiyarsa. Wa yaqulu al-akhar, na biyun ya ce, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah ka ba wanda ke hana ma iyalinsa, wanda bai ciyar da iyalinsa, Allah ka ba shi halaka a cikin dukiyarsa. Rawahu al-Bukhari, Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wannan hadisin shi ma sahihi ne, ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan fa kenan, a duk yinin da rana ke bullowa a cikinsa, sai an samu wato mala'iku suna sauka guda biyu a cikin doron duniya, su ce, ya Allah, duk wanda ke ciyar da iyalinsa, duk wanda ke taimaka ma iyalinsa, yana biya masu bukatocinsu da kuɗi na halarsu, ya Allah, wanda ke ciyar da iyalinsa, yake tufatar da su, yake taimaka musu a cikin rayuwarsu, mata tai da kuma sauran to ƴaƴan shi gabaki ɗaya. So ya Allah, wannan ka ba shi maiwa a cikin dukiyarsa, Allah ka sa mishi albarka a cikin bidarsa, Allah ka sa mishi albarka a cikin aikinsa da cikin rayuwarsa. A duk safiya sai mala'iki ya sauko, kuma annabi Muhammad ke ba da labari sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ma na biyun sai ya ce, ya Allah, duk wanda ke kamewa bai ciyar da iyalinsa, bai taimaka musu, bai biya musu bukatocinsu, yana da ikon biya musu buƙatar bai yi, ya Allah ka ba shi halaka a cikin dukiyarsa, ya Allah ka sa wahala a cikin rayuwarsa. Wannan fa in ji manzon Allah. So irin wannan rar a same ta, ina fa'ida kuma ka taimaka ma iyalinka idan Allah ya hore maka, zaka samu rayuwa mai inganci. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu, daga Abi Huraira Allah ya kara masa yadda, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi Muhammad qal ya ce, al yadul ulya, hannu maɗaukaki, khairun min al yadis sufla, ya fi alkhairi daga hannu na ƙasa. Wabda bi man ta'ul, ka fara da wanda kake ciyar suwa, ka fara da wanda ke kusa gare ka. Rawahul Bukhari, Bukhari tushi rahimahullahu ta'ala. Manzon Allah yake cewa hannu na sama wanda ke bayarwa ya fi alkhairi da hannu da ke karɓa. Kada ka zama a koda shi cikin rayuka baka ke kullum ba ni ba ni, a'a, ciro ka basuwa, ɗauko basuwa ɗan wa musulmi. Idan ka ba Allah naira ɗaya, sai ya baka naira biyu. Wannan shine ka'idar rayuwar. Wannan sunna ce ta Allah. Tabbas idan ka ciyar ka ba Allah rance, zai baka. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wane ne zai ba Allah rance? Wane ne zai ba Allah bashi sai Allah ya lillinka mashi linki mai yawa? Idan ka ba Allah rance, Allah zai baka dukiya mai yawa cikin rayuwarka. So ina ga iyalinka fa su kuma garin ka su ana magana nan cewa mai wabda abi man ta'ul, ka fara da wanda kake ciyar suwa. Idan zaka ba da sadaka, ya kamata kasance zaka fara ba wanda ke ƙarƙashin ka ne. Ka fara ba wanda ke ƙarƙashinka, ma'ana iyayenka kenan a farko, mahaifiyarka, sa'an nan mahaifinka, sa'an nan ƴan uwanka, sa'an nan matarka, sa'an nan ƴan uwanka, sa'an nan ƴaƴanka, sa'an nan waɗanda ke mi bayansu, bayansu, bayansu. Wannan kenan. So amma ya kasance ka ɗauki kai kana da hali, amma sai ka fara ciyar da matarka kafin mahaifiyarka, wannan bai dace ba. Mahaifiyar kasance mai tana da mai daraja mai girma a kanka, wanda haƙƙin mahaifiyarka a kanka ya fi yawa fiye da haƙƙin matarka a kanka, ɗan uwa musulmi. Wanda idan ka wulaƙanta wannan mahaifiyar taka, ka ga ciyar da ita, ka ƙi biya mata buƙatocinta, ƙarshe sai Allah ya zo ya sa wannan matar ta wulaƙanta ka, Ta ganin girman ka, ƙarshe ku dinga samun matsala ko doshe. Ka fara ciyar da iyalinka. Idan Allah ya maka dukiya ka samu, an yi albashi ne, ka samu kuɗi ne, ka yi aiki ne ko kwangila an samu, dan Allah ciro ɗauko ba mahaifiyarka wani abu. Wannan addu'ar take maka, Allah ya saka da alkhairi, za ka ga wannan alkhairi a cikin rayuwarka. Allah ya sa albarka, za ka ga wannan albarka a cikin rayuwarka. Domin a duk duniya babu bakin da Allah ke karɓa irin bakin mahaifiya. Uwa wannan tana da daraja ƙwarin gaske. Kada ki wulaƙanta mahaifiyarka, kada ki wulaƙanta mahaifiyarki. Domin idan ke kin yi wannan ma, kada ki manta ke za ki zo ki haifo ki aure cikin duniya, za a samu wannan. Idan ma kin zauna ba ki auren ba, za ki ga wannan. Domin Laraba suke cewa kamata din tanan yadda kai za a maka cikin rayuwa. Idan ka yi kaza da mahaifiyarka abin da bai dace ba, ka jira lokaci ne, tarihi yana maimaita kansa. Yadda kai ɗin nan sai a maka mai abin da ya fi shi. So rayuwa kenan. Duk da ka samu, kada ka manta mahaifiyarka. Don't forget your mother. Kada ka taɓa manta da mahaifiyarka a koda shi. Kuna tare da ita, ba ku tare da ita, aika mata, ba ta, zauna tare da ita, sa ta farin ciki, kada ka bakanta mata. Haka ma mahaifinka ka rinka shi, ku zauna cikin aminci rayuwa. So da dama idan ka auna rayuwar a yau shine da dama cikin ma'aurata sukan fifita matansu fiye da iyayensu, wanda wannan babu ko shakka zalunci ne. Mahaifiyar taka ba sai an baka labari ba, ka san ko wace ce, ka san darajarta. Kafin wannan ta ganka, ita ce ta fara haifarka a cikin duniya, ta ɗauki kashinka, ta ɗauki menene, wahalhalu kala kala. Hamalatu ummuhu wahan ala wahanin, ko rauni akan rauni, wa fisaluhu fi amain an ishkuru li wa liwalidayka ilayya al-masir, in ja Allah. Allah ka saka ma iyayenmu da alkhairi, Allah ya sa albarka cikin rayuwarsu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, kai musu rahama, Allah ka kai haske a cikin kabarinsu, Allah ka haɗa mu da su a cikin gidan aljanna firdausi. So wannan kenan. Mala yake cewa wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare sa ya ce, khairu rijalu ummati, mafi alkhairin mazajen al'ummata, alladhina la yatatawaluna ala ahlihim, waɗanda ba su tsanantawa ga iyalansu, waɗanda ba su tsanantawa ga iyalansu, wa yahnuna alaihinna, sa'annan kuma suna tausasawa gare su, wala yadhlimuhunna, sannan ba su zaluntar su. Wa man kanat indahu mar'a, duk wanda wurin shi kasance yana da mata, falam yaksaha, bai tufatar da ita ba, ma yuwari aurataha, abin da zai wato suturce mata al'aurata, wa yut'imuha ma yuqimu sulbaha, sannan bai cire da ita ba abin da zai tsaye mata gadon bayanta, kana haqqan 'ala al-imam, ya kasance haƙƙi ne akan shugaba, akan limami, an yi fardiqa bainahuma, da ya raba tsakaninsu. Min badr az-zawjaini, ya zo a cikin badr az-zawjaini, walakin hadha al-hadith ma sahha wallahi. So wannan kenan mafi alkhairin mazaje da ke cikin al'ummar Annabi Muhammad su ne waɗanda mai ba su tsananta mai iyalansu. A ko da shi mai ka tsananta mata, sai dai ya kamata su mata sanata mai cece tsananta da ake nufi. Dan miji ya ce ba ki fita wurin biki, ya ce ba ki fita wurin yawace yawace, wannan ba shi ba ne, domin yana da haƙƙi kan wannan. Kai ba ki jin kunya ne a ce mai za ki dinga ta ko da yaushe? Wannan ba halin kirki ba ne ka cimma mace ko da yaushe, mace ba ta san kimar kanta ba, ba ta nan, ba ta nan, ba ta nan. Duk mazaje cikin duniya gabaki ɗaya sun gama kallonta. Wanda mijin da ya ƙyale irin wannan matar bai shiga aljanna, in ji Annabi Muhammad, bai majin kamshin aljanna, babu ko shakka. Sai kasance mai takun ma mutum mai kishi ƙwarin gaske, tsananin kishi ga matarka. Amma sabanin mata yau, sabanin mazajen kirin su a yau, shi ba ruwan shi, shi zai siyo wayar ne, a yi menene, a yi fotuna ne, a tura da sauransu. Nan za ka auna samarin da ba su da kishi a cikin rayuwarsu, waɗanda ke pre-wedding pictures kafin a yi aure, sai an je a yi wani lalaci, rungume rungumen juna a studio ne, a ina ne. Wallahi wannan bai taɓa zama hanya ko wani rukuni daga cikin rukunin aure ba, bal wannan lalaci ne, sa na haramun ne. Domin a lokacin zaka rigima wannan yarinyar ba ta lasa gare ka ba, ke a lokacin zaka haɗa jiki gare shi ba lasa gare ki ba. Wannan lalaci ne wanda turawan yammacin duniya suka zo gare shi cikin, suka zo da shi a cikin musulmai. Sannan musulman waɗanda ba su da kishin addini suka ɗauka cikin rayuwarsu, wanda iyaye suna ganin suka kyalewa, zai zo ya ɗauke ta, gobe za a ɗaura aure a je da ita, ya riga da gama taɓe 'yar mutane. Ita ba ta da mutunci, shi bai da mutunci, dukkanin su sun manta da Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala rahum aina ma kana fi dunya wallah.
Allah yana ganin su a duk inda su kasance a cikin duniya. So ya kamata ya kasance yan uwa musulmi a kashe wannan freedom pictures. Ke an zo an je an ɗauki hoton ki, an yi ga sticker ne, an yi menene, memo ne aka yi, an je an yi wani babban hoto ne, wannan mai fridge ya laƙa abin shi, mai provision ya laƙa, mai napep ya laƙa. Duk wanda zai siya ranki an riga da an ƙara kallon ki, ga ƙasa na waje kina tallar su, kowa na kallo. Wannan bai dace ba, wannan ba rayuwa bace. Wannan mace ta san kimar kanta, a koda shi tana ƙoƙarin mai suturta kanta ne, ta sa hijabi na sunnar Annabi Muhammad, idan ya kama a sa niqab, amma ya kasance mai idan ta yi kwalliya kowa zai iya ganin ta. Wannan ba daidai ba ne. Kasance mai kima ce cikin rayuwarki. Wannan adon naki ba wanda ya cancanta, ba wanda ya kamata sai mijinki wanda ya aure ki, sai mijinki wanda ya aure ki. Sa'an nan yana cikin wato hali na kirki. Yariyar da ke da mutunci ita ce wadda idan ma saurayi na neman aurenta ba ta yadda ma ya kai ga jikinta. Saɓanin yau, kafin ya kasance mai ya ma riga da ya kawo kayan an gani ana so can waje, ya riga da ya ƙara engaging ɗinta 100 times ya ƙare. Ita bata san me darajar kanta ba. Ƙarshe da ta wuce, wancan ce kai, wancan banta kawai, ai an ƙare da ta sauransu, ba ta da mutunci, ba ta mai da sauransu. Ke kin koma cikin unguwa, labarin ki mai ya riga da ya ƙare, ya bi duniya. Su ya kamata mata ku san da wannan. Ku musulmai ne, ku masu daraja ne, bai kamata ku lakanta kawunan ku ba. Idan ku yi wannan, ƙarshen me za ku zauna cikin duniya makaskancin rayuwa, sannan ku je wurin Allah ya muku azaba kan wannan. Kada ku manta dai Annabi Muhammad ya ce mafi yawan 'yan wuta su ne mata. Saboda menene? Wannan la'anar da ake, abubuwan da ke jawo la'ana, mala'ikun ana Allah su tsine miki da albarka, mutanen kirki malamai su tsine miki da albarka, dabbobi su tsine miki da albarka, sauran al'umma gabaki ɗaya duk arcin Allah. Saboda me? Ke kin kasa ne mai kimar kanki cikin rayuwa. So bai kamata ba. Ya mace abu ce wadda aka sani, musamman musulma mai mutunci, mai halayen kirki, kyawun ɗabi'u ko da yaushe, ba wadda ke zubar da mutuncinta ba, kowa zai samu dama kanta. So ya kamata kasance yan uwa mata ku samu wannan cikin rayuwa. Sa'annan shi wannan mijin yana tausa ma iyalinsa ko da shi, ya kasance mai tausayin iyalinsa. Wannan ko da ko neman auren yarinya kake yi, kada ka dinga tsananta mata, kada ka dinga mata, ka dinga jin tausayinta, ka bi hanya. Malamai sun rubuta littattafai masu yawa ga hadisan Annabi Muhammad na sharukan malaman sunna, yaya ake zama tare da iyali, yaya zaka samu mallakar zuciyar wadda kake nema aurenta, yaya zaka samu mallakar zuciyar matarka idan ma an yi auren. Amma zaka ce mai kan ba zama aure ake ba, zaune kaɗai ake cikin gidan auren, ya zo ya fita, ta gan shi ba wani farin ciki, ba wani annashuwa kadai. Kada mu koma kamar rayuwar Turawa, su matansu ba su da kima kansu, mazan ma ba su daraja aurensu. So mu karanka musulmai, babu ko shakka Allah ya shirfa mu, ya ɗaukaka mu, ya sa albarka a cikin rayuwarmu. Allah ya ƙara tabbatar da wannan albarka a cikin rayukanmu. Wala yazlimuhunna, sa'annan kuma bai zalunta su, mijin kirki kenan ko? Maza na kirki ba su zalunta iyalinsu. Ka dinga dukan matarka, ka dinga dukan 'ya'yanka, wannan bai dace ba. Ka sanya ake tafi tarbiyya. Malaman tarbiyya sun yi tsawatar saƙorin gasu game da dukan iyali. Idan matarka ta maka laifi, kada ka taɓa yadda ka bi hanyar duka gare ta, hanyar magana mai kausa gare ta, a'a, magana mai taushi wadda idan ka yi za ta tsirar da wata fulawa a cikin zuciyarta, za ta ji wani irin sanyi a cikin zuciyarta. Haka ake bi, sai ka zauna da kowa lafiya kalau a cikin rayuwarka. Wa man kanat indahu imra'a, duk wanda ke da mata, matar aure, falam yaksuha ma yuwari aurataha, bai suturtar da ita ba abinda zai suturce mata al'aurata, ba mata sutura. Yana cikin hanyar da ake burin samun mallakar ya mace a gidan aure, ya kasance mai idan ta neme ka, wanda wannan ga mijin da ke da hankali ke da fahimta, ba ma dole a ce sai matarka ta neme ka ba. Sutura ko misa da idan kana da hali ka sai mata, ba laifi cikin wannan, ba laifi idan ka yi wannan. Wannan shi ma izza ce cikin rayuwa, yana ƙara danƙon soyayya, yana ƙara danƙon zumunci, yana ƙara kawo lubayya a cikin rayuwa. So wannan kenan. Wa yud'imuha ma yuqimu salba, sa'annan bai ciyar da ita ba abin da zai miƙe mata bayanta. Ma'ana in fact shine mi bai cire da ta abinci, zai mata mi ta roƙa a nan, ta roƙa a nan, ko da suna gidansu, gidan iyayenta, wane bai ce da ni, wane bai kaza, wane bai min kaza. Wanda idan ka auna rayuwar mata a yau, wannan shi ke faruwa a gidan aure. Me yasa? Ka tsiya ka mata ƙarya, ka sha hankalinta, ka yi menene, ke kaɗai ce a cikin zuciyarta, ke kaɗai ce menene, ke kaɗai nake gani menene da sauransu. An zo aure kuma ƙarshe ina ciyarwar, ina soyayyar ne a gidan aure, duk babu ta. Me yasa? Wannan ba daidai ba ne.
So idan ma an samu wannan, kana haqqan 'alal Imam, ya kasance haƙƙi ne akan shugaba an yi fardiqa bainahuma, da ya raba tsakaninsu. Irin wannan auren ba alkhairi a cikin shi, irin wannan auren ba fa'ida a cikin shi. Wallahi idan ka auna gidajen aure yau da dama, zaka cimma irin wannan ra'ayi ake cikin ta. Ya batta ba sutura, ba abinci, ba magana mai daɗi, sai ɗan banzan duka ko da shi dare da rana. Wannan ba daidai ba ne. Ka zauna da matarka cikin aminci, cikin kwanciyar hankali, cikin zaman lafiya. Sirrin ku kada ka taɓa yadda wani ya ji shi. Kada ka bayyana da sirrinka da kowa cikin rayuwarka. Matsalar kuma ta kasance mai matsala ce mai ta karan kanku ku da kanku kaɗai, ba tare da kowa ya jiya ba. Sama za ka ce ma kullum mace ce fa da aure fa da ma iyali wata, kullum tana gidan iyayenta, kullum tana gidan iyayenta, na ake ciyar da ita, na ake mata sutura, na ake menene. Mijin fa ya balla tafiya shi. Wannan zalunci kai. Sannan duk inda ka je Allah na ganin ka, kuma sai ya tamika wannan kiyama, me yasa ka aure ta? Da ka san baka ce da ta, me ya kamata me ka zaman ka? Domin Annabi Muhammad ya ce me sai ami ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata, wanda ke da abun aure yake ce me fal ya tazawwaj, so ya aure. To idan baka da fa me, ka je ka dinga azumi kai, wannan yafi alkhairi gare ka da a ce me ka zo ka riƙe ta ba ciyarsuwa, ba sura, ba abun nan, wannan bai dace ba. So ya kamata ya kasance me masu aure su samu wannan a cikin rayuwarsu, wanda idan aka samu wannan za a samu zaman lafiya. Sai ka ce ma aka sari wasu masu aure gidan aure, matar ita ke ɗawainiya da iyalin ma da ma shi mijin karan kanshi. Wannan tawaya ne gare ka cikin rayuwa. Me yasa zaka zo ka zauna ci makwance, ka zama mijin hajiya sai ta je ta nemo ta baka? Je ka nema, ka je ka samu sana'ar, ka je ka samu aiki. Allah ka shigar da mu sa albarka cikin rayuwar. So wannan shine ƙarshe bayani na abun da ya shafi haƙoƙin mata akan mijinta. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon cika wannan haƙoƙin gabaki ɗaya. Masu auren da waɗanda ba su yi auren ba gabaki ɗaya, Allah ka ba su ikon cika waɗannan haƙoƙin ga iyalinsu. Allah ka sa albarka cikin zamantakewar mu na aure. Amma gaskiya ya kamata ya kasance ma'aurata maza da mata gabaki ɗayansu, ke da ke aure ki zama ko da shi mai fahimta, mai mai da hankali kan al'amuran auren ki. Ibada kike a gidan miji, ba gida ba ne da zaki je zaka zo ki shimfiɗa kafa ki dinga aikata abu da kake buƙata. La, wannan ba shi ba ne. Ana son rayuwa ce da ke buƙatar haƙuri, ki yi haƙuri domin kina cikin bautar Allah ne, wanda tabbas idan kin tsaya kin bauta ma Allah, Allah zai sa albarka cikin rayuwarki. Domin haka ibada ta gada ita karan kanta dole sai samu haƙuri gare ta. Haƙuri ake buƙata ga gidan aure, haƙuri ake buƙata ga wannan ibada mai daraja. Wato trade ne wanda yake mai kasuwanci ne, wanda idan ka ba shi amana zaka shiga aljanna, babu ko shakka. Domin Allah mai yake cewa ya ayyuhal ladina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku yi haƙuri game da zamantakewar ku da ku da iyalinku. Ku yi haƙuri na ɗauke matsala da za ta zo tsakaninka da kai da iyalinka. Idan ta gaya maka magana mai kaushi, ya fa mata ruwan sanyi wannan magana, sai ta zauna cikin aminci. Ke ma karinka ke da ya ɓata miki ɗaya, ki sa ruwan sanyi ki buge su gaba ki ɗaya, sai a zauna cikin zaman lafiya. Amma idan ya kasance mai ya miki sai kin mai da mishi, wannan bai dace ba. Sai a samu mai matsala ko da yaushe gidan auren. Bai ma son dawowa gidan, ya fi su zauna can waje wurin abokanansa, ya fi su je ya zauna wurin masu shayi ko da yaushe, na nan kan shayi ko da yaushe. Kin bashi kan shayi ko kan wurin mai sai da kaji ko bai samu wani food gida, delicious food from you, cooked by you, bai samu wannan. Su gaskiya ya kamata a gane wannan zamantakewar aure zama ne da ake buƙatar a samu danƙon zumunci ya kai da mi sai an je wurin Allah. Kada ku manta akwai hadisi daga Annabi Muhammad, hadisin da ke bayani akan wasu mutane guda bakwai masu halaye guda bakwai da za su kasance ƙarƙashin inuwar Allah a lokacin da ba inuwa sai inuwar Allah. Lokacin da an waye gari cikin faza'i yawmil qiyama, firgici da razana na wannan yinin mai wahala ne kwarin gaske. Yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowa na cikin wahalar shi. To a wannan halin mutane guda bakwai ne kadai ke ƙarƙashin inuwar arshin Allah madaukakin sarki. Allah ka samu na cikin su. Cikin su akwai warjulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutane guda biyu sun yi soyayya dan Allah. Kai da zaka nemi aurenta dan wa kake son ta ne? Ke da kike neman shi aure, za ku yi aure dan wa kike son shi? Idan dan mota ne, idan dan kuɗi ne, idan dan daraja ne, idan dan mulki ne, kika aure shi dan wannan, to ba ki shiga cikin wannan. Ƙarshe sai wannan mulki ya ja miki hasara a cikin rayuwarki. Wannan kenan zai ja miki hasara a cikin rayuwarki.
Amma idan kin so shi dan Allah fa, Allah da kika so shi dan shi, shi zai sa albarka cikin wannan rayuwar taku, shi ya dinga nan darajar ki. Amma ka saka wannan matan da ke auren maza dan dukiya, ƙarshe sai ƙarami mazan ba su ganin darajar su, saboda ba don Allah kike ba cikin rayuwarki. Allah ya shirya da mu, sa albarka cikin rayuwar, ya gafarta mana kurakuran waɗanda ke da aure. Ya Allah, ka sa albarka cikin rayuwar auren su. Waɗanda ba su da kuma, ya Allah, ka ba su ikon yin auren kuma. Allah ka sa albarka cikin rayuwarsu ta aure. Muna roƙon Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon kasancewa cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masu koyi da sunnar Manzon Allah. Allah ka ba mu ikon doke wahal da ke cikin yaɗa sunnar Annabi Muhammad. Allah ka sa ta kasance ta ce tsira a cikin rayuwar mu. Ya Allah, ƙara sa mana sonta a cikin zukatanmu. Ya Allah, ka mana aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin jihar mu ta Sokoto. Allah, kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a biranen mu gabaki ɗaya da sauran ƙananan hukumomin mu, ya Allah. Allah, kawo aminci a cikin Najeriya gabaki ɗaya. Ya Allah, ka shigar da samari da ƴan mata na musulmi, ya Allah. Waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ƙara musu lafiya. اللهم اقسمنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصي، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا قواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.